Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Buba Galadima ya yi magana kan raɗe-raɗe da ake yi dangane da wadda za a naɗa a matsayin shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Jigo a jam'iyyar NNPP Buba Galadima ya bayyana damuwa kan yadda gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ke tafiyar da al'amuran ƙasa. Buba Galadima ya nuna damuwarsa ne musamman game da tasirin tafiyar mulki da sahihancin zaɓe. Buba Galadima ya bayyana hakan ne yayin wata hira da tashar Rice News a ranar Litinin 15 ga watan Satumba na 2025. Jagoran a NNPP ya ce akwai jita-jita cewa gwamnati na shirin naɗa wani tsohon alkalin kotun ɗaukar kara da ake zargi da mummunan ɗabi'a a matsayin hukumar INEC zuwa watan Nuwamba. Ana jita-jita a ko'ina cewa wannan gwamnati na shirin ba da sunan wani tsohon alkalin kotun ɗaukar kara da aka san shi da mummunan halaye a matsayin shugaban INEC. Ina fata hakan ba gaskiya ba ne. Idan wannan mutumi ya zama shugaban INEC, ku tabbata cewa gwamnati na tsokano yaƙin basasa a ƙasar nan, in ji Buba Galadima. Buba Galadima ya kara da cewa gwamnati yanzu ba ta girmama tsarin mulki da doka. Ba za mu iya ci gaba da zama a ƙasar da gwamnati ba ta mutunta doka ba, in ji Buba Galadima. Ya kuma soki shugaban INEC na yanzu, yana zargin cewa an karkatar da hukumar domin amfani da ita wajen cimma muradin APC. A halin yanzu shugaban INEC ya riga ya yi wa APC magudi. Sun kawo wani tsohon sakataren jam'iyyar da yake zuwa kotu a madadin APC, sannan aka saka masa da matsayin shugaban INEC, in ji Buba Galadima. Buba Galadima ya ce irin wannan lamarin zai lalata tsarin dimokuraɗiyya a Najeriya. Idan aka naɗa wannan mutumin shugaban INEC, to a manta da batun zaɓe a Najeriya. Ba za a taɓa samun zaɓe a ƙasar nan ba, sai dai rikici da tashin hankali, in ji Buba Galadima. Buba Galadima ya buƙaci 'yan Najeriya da su kasance masu sa ido kan kare tsarin dimokuraɗiyya. Ba za mu lamunci da naɗa mutumin mai tarihi na barna da rashin gaskiya a matsayin shugaban INEC ba, in ji Buba Galadima. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.